Littafin Manhajul Muslim wanda almarhum ya rubuta rahimahullah, Sheikh Abubakar Jabir Jazairi. Muna fata Allah ya mishi rahama, sannan mu kuma Allah ya amfane mu da abin da za mu karanta. Littafin na koya mana harkar musulunci gaba ɗaya, tun daga maganar tauhidi zuwa mu'amala da kuma ladubba na rayuwa. Muna ganin insha Allah za mu gani a gaba. Cikin abin da muke magana shine abubuwan da aka hana ko shine al'ujubu wal ghurur. Shi muke magana akai, mutum ya riƙa jiji da kansa ko kuma yana yaudarar kansu, bi ma'ana ghar, yana ruɗa kanshi da kanshi. Domin in kana gwada isa misali, ba kana gwada ma kowa ba ne, kana gwada ma wanda ya yi ka ne. Domin cikin waɗanda aka yi ɗin ma akwai wanda ya fi ka. Shine matsala. Kawai kana ganin kana gaban waɗansu ne, kila ka fi su, kana abin nan yaudarar kanka. To mun karanta mun zo har inda yake cewa ko wa musallatin lidhalika, ko bi ma'ana misalai da za mu gani akan maganar ruɗin kai ko kuma ujub na jiji da kai, mutum ya gwada shi kamar wani abu ne a gaban sauran abokan halitta. Yace na farko shine mu kalli abun da ya faru. Awjibal iblisu la'anatullahi alaihi bihalihi. Iblis yayi mamaki ko an bashi mamaki, yana kallon kansa da kansa, sai yana mamakin halin da yake cikin shi. Wa gharra bi nafsihi, sai ya yaudari kansa da kansa, bi ma'ana shi da kanshi ya gwada kansa kuma ya makan kansa kirari. Wa asalihi, da kuma magana akan yadda aka yi shi, bi ma'ana asal tushe me aka yi shi. Mukan gaba ɗaya ba daga ƙasa aka yi mu ba. To sai yake faƙa da sai yake cewa sanda Allah yake mishi umarnin ya zo ya sujada ga da Adam, sai yake cewa wai shi ba zai ba. Sai ya ce ko bismillahir rahmanir rahim, yana ta dalili, bi ma'ana yana gwada ma Allah cewar hujjar saka ma ai kawai ba a fahimce shi ba ne ba. Dan me za a ce ya sujada ga Annabi Adam, kuma shi an san yanda yake, an san kuma wane ne Annabi Adam. Ya ce khalaqatani min narin, kai ka sani ya Allah da wuta kai shi, inji Iblis. Bi ma'ana ka halitta shi ne, ka halitta ni da wuta, inji Iblis. Wa khalaqatahu min tin, shi ko kashi ne da laka tabo haka nan. Zaka ce kawai wuta ta duka tana ga da wani, tunda alhali ya san kaman ai wuta alamun tashin hankali ne. Inda ta san maguri sai a ta kowa ana a ko a kwashe ko kuma a yi maganin ta ai kaza kaza haka nan. Shi ko tabo cikin ni'ima, duk wanda ya ga cewar yana son sa abinsa da zai albarka, ina zai saka shi? Sai an yi ruwa sai ya tona sai ya zuba. To a hankali a hankali zai gane amfanin tabo. To shi da yake bai da fiqihu, bai fahimci me ake nufi ba tsakanin bambancin sa tsakanin shi da Annabi Adam. Sai yana ganin kawai kamar ai tunda an yi shi da wuta mai saurin yi ta gama, in ma an sa ta aikin ne misali, ko kuma abin tsoron duk wani mai tsoro, in ma abin tsoro ne, ina ganin kamar ai ya fi laka mai amfani da al'umma. Kenan ji da kansa, mamakin kansa da kansa, shi ya halakar da shi. Wannan ya sa mishi fataradahu Allah min rahmatihi, sai Allah ya kore shi daga inda tausayin Allah yake. Bi ma'ana ba abin da Allah zai yana tausayawa bayi a sa Iblis a ciki, domin mafarudun ne. An ko san rahmatullahi ko inna rahmatahu wasi'at kulli shay. To duk abin da ake na nan gurin, in Allah ya sa ido za a samu sauƙi. To ba a sa lissafi Iblis na gurin, shi korare ne daga inda ake samun rahama Allah. Wa min unsi hadarati qudsi, sannan kuma an kore shi daga gurin ɗebe kewa, daga inda ake samun ɗebe kewa in ana kallon Allah. Qudus tsarkakuwa na Allah. Kun san wato mutum Allah yake cewa ma qadarullah haka qadari. Idan baka san tauhidi ba, baka kama hanyar sanin Allah ba. Ganin Allah ya fi komi. Amma misali mu yanzu akan me muke rigima? Ba muna duk abin da muke yi biyayyen mu ga Allah mu samu mu shiga aljanna ba ne ba? To ganin Allah ya fi aljanna daɗi. Ganin Allah ya fi aljanna daɗi. Mu halitta mu aka yi, aljannan ma yin ta aka yi, waye yi ta, waye mu? Kenan ashe mu kaman tsaran aljanna ne a babin halitta. Amma shi Allah fa laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. In an ce yan aljanna kowa ya zo, ya zo a je za a ga Allah ranar ta musamman da misali a ce za a je, misali Allah ya sa muna cikin, a ce za mu je mu OKN, mu kaddara za mu je OKN misali. Yan aljanna gaba ki ɗaya a ce mu je OKN. Ina za mu je? Za mu je kawai Allah ya bayyana mu ga Allah. To sai mun manta ma cewar muna aljanna ne. To irin wannan samun uns ɗin, Na ɗebe ke wannan da al'amarin tsarkakuwar Allah da yadda da Allah da ganin Allah, Iblisa tuni an kwashe kayan shi an watsar daga gurin, ba shi ba wurin nan. Me ya ja mishi wannan? Shine al'ujub bi nafs, mamakin kansa da kansa. Da haka nan mutum ya hankali, girman kai da jiji da kai da wani nuna isa ko yaudara kai da kai ba na mutum ba ne ba. An gane? Allah ya tsare mu kam, Allah ya sa mu ga Allah a matsayin Allah ya yarda da mu, ba wai ganin Allah na Allah ya kafa mana hujja ba. Allah ya kare mu kam. To sannan sai na biyu ko ujibat adun bi quwwatiha. Wannan babin misalin mawadda adawa sun yi mamakin ƙarfin su, ƙarfin sun ya ba su mamaki. Wa qatarrat bi sultaniha, ta ruɗu cewar ita ke da iko akan kowa. An san ad ko? Misali kamar za a ce menene America, Russia ko? Ba su kaɗai ma suka rage ba yanzu? Muna yasa Iran a ciki dan tana iya ba su, ba tana barazana akan duniya gaba ɗaya ba ma, in za ta na san ta za ta yi. Ana isa ta a ciki Iran. Amma dai America, Russia, misali Iran ɓangaren mu na musulmi. Irin wannan daman da ƙarfin da Allah ya ba su, to su adawa da aka ba su irin nasin suke cewa mai ai man ashadda minna quwwa, haka suke cewa fa. Da aka ce za a yi maganin, za a yi kaza kaza, ayyuwa kaza zai faru, ce a wannan ku bar su kawai. Suna magana a zo a sa abin Allah gaba abota mishi, to waye kuma za a yi ma abin da mu ba mu za a yi mawa ba, ai sai dai a yi mana dan mu ake tsoro. To su ma adawa haka suka yaudar kansu da kansu, mulkin sannan ya ɗauke su. Wa qalu suke cewa man ashaddu minna quwwa, waye yafi mu ƙarfi in maganin ƙarfi ne ko cikin Fussilat. Fa azaqahum Allahu azabal khizi, sai Allah ya dandana musu azaba na wulakanci. Khiziyu kaskanci, khiziyu wulakanci. Wato khiziyu siffa ne da ake aiwatar da shi akan wanda da can yana ji da kansa, bi mana shi yana gwada ya isa, yana ji da kanshi, babu kamar shi. A yanzu bai sani ba ne ba, Allah na sama da kowa, Allah na sama da kowa. Domin shi ne yu'tul mulka man yasha wa yanzi'ul mulka mimman yasha wa yu'izzu man yasha wa yuzillu man yasha. Allah ne ke da irin wannan. Sai aka sanya masa azabul khizi. Me khiziyu? Khiziyu shine za a raka da abin da baka so. Mai girman kai ko mai jiji da kansa ko mai yaudara kanshi da kanshi bai san wulakanci. To idan kiyama ta tsaya sai a mai da su kaskantattun da ma ba su gaza kowa ba, sun gaza kowa, ba su kai kowa ba tun a nan duniya. Allah ya tsare kan muna da misalai da kanmu a gaban mu ga sanan da yawa da yawa. Wani lokacin idan kawai ga maka hangi baya, hatta cikin tafiyar malamai na farko farkon nan, ai akwai wanda suke in suka sun hau minbari za su yi wa'azin nan, ko kan an soya maka kwai da biredi da ti an haɗa ma za ka tashi za ka bar shi, a ce ai su wani sun hau minbari. Amma yanzu fa da suka bar hanyar sunna suka kama wani abu nasu daban, yanzu zai ma zo ya sa rigar shi ya wuce gaban shi, ah wannan fa wane ne? Sai ce oh shine wane, ashe shine wane. Ba yana raye ba, ba yana duniyan ba, da can me yake yi? Ba yana gwada kansa cewa shi ya fi kowa ba. Amma da ya abin ba don Allah ba, mai faru da shi? Kawai sai khizi ya same shi, ya zama ƙasan ƙasan lalacewa ƙasa. Sai ya wuce ma ɗan shekara 30 da ya san da can ko 40, san shi oh shine wannan, na ji labarin shi, ana kusa shine haka ya zama. Wannan cikin malamai zaka san, ka bincika kanka, ka ba kanka assignment, zaka samu irin su malaman suna yawo yanzu a bayan ƙasa. In mun kuma babu masu tattalin arziki, mutum nawa aka yi yana da arzikinsa, ya yi ɗagawa, ya gwada ma Allah isa, Allah mai da shi ba kowa ba. Domin mun sani hanyoyin jarabawar Allah ga bayinsa suna da yawa. Wani bawan za a jaraba shi ne don ya ƙara zama cikin imaninsa, amma wani kuma za a yi mai abin da za a yi mai don ya zama horo akan abin da ya gwada ma Allah. Kun san fa wannan abin maganan ka nuna ma wani jiji da abin nan, jiji da kan nan, ko kuma gwada ma wani isa, ba wai sai an taru kowa ya san halinka kenan ba. Ko da mutum ɗaya ne ka ware wata rana kai mashi wani abu, idan Allah ya yi makin sai ya ga bayanka, wallahi sai ya ga bayanka. Wannan mutum ɗayan yana raye zai gani, ko bai raye ba zai gani ba, bai damu Allah ba. Kai dai yayi maka, shi kuma bai yarda ba, kuma yayi makin sa, sai ya maganin shi, zai maganin shi. Wannan shine al'amarin Allah.
Za ka samu mutum yana da arzikin sa, yanzu ya koma ba kowa ba. Wanda ake layi ana yana badawa, yanzu ya koma yana neman ma ya shiga layi shi ma a bashi. Da yawa za ku iya ganin irin wayannan. Haka nan babu masu mulkin ma. Muna misali a cikin generation na muke magana ma kama kai ko ina. Ai akwai wanda yake shi ma mulkin ne yake yana mulkin. Bara nan kadi yake ba mu labari ba. Ya ga wani shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ne a ƙasarsa. Amma ya shiga tafiya, ya je ya sako jirgi na jan ɗan trolley ɗin shi hannu da hannunsa, luggage ɗin shi na hannu. Hand luggage ɗin shi yana jan shi da kan da hannunsa. Ba wani biji, ba wani waye, ba wani, ba kowa tare da shi. Sai ma ya shiga cikin mashin mai ƙa nan ko ya ɗauko ƙwaya ba a sani ba. Amma 'yan sanda yana shugaban ƙasa ne za a yi mishi wannan? To kawai mu ji tsoron Allah, mu nemi shiri da Allah. Ba mutum bai da mafita in bai abin da zai yi don Allah ba. Amma mutum ba komi ba ne ba. A me ma misali naka na girman kai? Kai da yanzu fa mafiya yawa fa, mafiya yawa. Wani sun sani, wasu sani ba. Mafiya yawan manyan mutanen za a zo, in duk wanda za a zauna da shi a yi minti 40, awa 1 ana wani mitin da shi. Mafi yawansu in sun haura shekara 75, 80 ɗin nan ko, duk ba su ne shugaban na yanzu ba? To wala sai sun yi napkin. Duk suna da napkin wa'insu. Me napkin kam? Ba shine bentan kashi ba? To wallahi sai sun yi bentan kashi suna, domin sun tabbatar da ba za su daure wannan awa ɗayan nan mutum bai zagaya ba. Zai fitsarinsa a zaune, zai kayan shi a zaune, in ya tashi ya je ya wanke in ya koma gida. Wannan kuma wani tsaya ne kam? Yana da abin da zai gwada ma wani? To kakka yadda ka yaudari kanka da kanka, ba a ma Allah ko ba a ma bayan Allah izgilanci, ba a gwada jiji da kai. To shi ga yadda Adawa suka kasance ko? Yace fa azaqahumullahu azabul khizi fil hayatid dunya, tun a nan duniya aka cewa su ba kowa ba ne ba. Wa fil akhirah, sannan kuma lahira can ne ake kiɗan gaggan baka ta bakin Bahaushe, can ne abin yake. Muna fata Allah ya tsare mu kam. Sannan kun san al'amarin Allah, shi gwaninsa kawai wanda ya tsaya inda ya tsaya, inda ya tsaya da shi. Yanzu wannan magana kan misali gashi nan Iblis ga yanda aka da shi, Adawa yanda aka da su. To a cikin bayin Allah ma wanda Allah ya yarda da su, akwai ɗan santsin baki zai ɗauki mutum ya wani abu. Irin wannan matsayin sai ya hana Allah ba zai kau da kai ba. Matsayinka a gurin Allah, wanda wani zai yi sha, ba a ce wani inda wani ya rawa ko aka ba shi kuɗi, wani idan ya sha, in ya kashi zai sha ba. To a gurin Allah a matsayinka akwai sannan za ka kai wani matsayi, in kai wani abun, oh, bai kamata ka yi shi ba, zai kau da kanshi ba. Misali ga darasi da ke gaban mu nan gurin. Yace fa ghafala nabiyullahi Sulaiman alayhi salatu wassalamu, ko wa ala nabiyyi afdalus salatu wassalamu. Annabin Allah Sulaiman alayhi salatu wassalamu. Na farko da Sulaiman annabin Allah, dan annabin Allah. Annabin da Allah ya mishi abubuwan da ba a yi ma wa'yansu annabawan ba. Annabi Sulaiman. Son yin abin da Allah yake so ya sanya ya tashi yunkurin wani abu. Shine sai magana yake cewa, la atufanna laylata ala mi'ati mar'atin taluddu kullu mar'atin waladan yujahidu fi sabilillahi. Yace bari, ba maganan yaƙi ba ne ba, ana neman ayi yawa ko? To ina son in tara runduna. Yau ɗin nan mata na, cikin mata na da mata da kuyangi sai na zagaya na taka guda 100. Kun kusan zai iya, annabin Allah ne. Yace zai zagaya ya tsufan da bi ma'ana in shiga ɗakin nan in jima'i, in inzali, in fita nan ma haka in yi inzali, kuma dukkan sannan su ɗauki ciki don a haifin mayaka, don kuma taimaka ma addinin Allah. Wannan ba kyakkyawan buri ba kam, ba manufa ta iya abin da Allah yake so ba. Amma me ya faru? Yace faghafala wa lam yaqul, fa lam yaqul, sai ya manta, hankalin shi tafi wurin yin abin da Allah yake so, ya manta bai ce insha Allahu ba. Ka kalli wannan fa, Allah yake ma aiki, aikin Allah yake yi, amma kuma akwai abin da Allah yake so ya faɗa, ya faɗa in an tashi yin wani abu, kuma shi a matsayinsa na annabin Allah ba zai tsibe kamata ya tsallake wannan abun ba. Don mai tsallake cewa insha Allah bai ce insha Allah ba? To shi kenan ya zaga mu gani. Zai zagaya din, ya haihu mu gani, zai haihun ne? Domin Allah ne ke ba da haihuwa. Yace ya habu liman yasha'u dhukur ko inas ko uzkur? Ya habu liman yasha'u inasan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, kai wa yaj'alu man yasha'u aqima.
In Allah ya so ya baka 'ya'ya mata zalla, ku kalli abin fa yanda hikima da Allah ya sa 'ya'ya mata zalla ya ce, kenan akwai wani alheri bayan 'ya'ya mata zalla. Idan ya so sai ya baka 'ya'ya mata zalla, in kuma ya so sai ya baka 'ya'ya mata, 'ya'ya maza zalla, ko kuma ya haɗa maka yau a baka namiji mace ɗaya, kai kaɗai kana haihuwa da mace ɗaya misali, wannan cikin ta haifi namiji, wannan kuma mace, wannan namiji, haka da haka da haka gama haihuwa ku tsofa misali, haka Allah zai taimako. Ya ce wai haihuwan ma dole ne kam, in an ba da sai an ba da dole ne, in ji Allah. Sai to wa yaj'alu man yasha'u aqima, sannan kuma sai sa ne zama bakararre. Mata ga ta nan imra'a bakararriya ba ta iya haihuwa, namiji ma ga ta nan bakararre bai iya haihuwa. In an so akwai wani zai sa haihu ne? Baka isa ka sa haihuwa, domin kayan Allah ne, to bai ba da ba. Annabi Suleiman ya zagaya din, inda tafsiri suke cewa ya zagaya din gaba ɗaya, amma da kyar da kyar aka samu, da kyar aka samu ɗaya ma ta yi ɓari. An san ɓari ko? Ɗaya ta yi ɓari cikin matan ma, da kyar aka samu ɗaya ta yi ɓari, amma duk sauran ba a samu wannan haihuwan ba. Kuma gashi aikin Allah yake yi. Me ya sanya? Kawai bai ce insha Allahu ba. An gane? Tauhidi fa muke, ka kuma manta muna tauhidi ne. To me ya sanya bai ce insha Allahu ba? Allah ne kuma bai so ya ce insha Allahu ba. Me ya sanya ba a bashi ba? Domin Allah bai kaddara za a bashi haka din ba. Da an so ya ce, ko da an so zai haifi haka din, kuma sai a sa shi ya ce insha Allahu din, sai kuma a yau. An gane? An gane? To shine bai ce insha Allahu ba. Ya ce fa haramahu Allah subhanahu wa ta'ala walad zalikal walad, sai Allah ya haramta mai samun wa'annan ƴaƴan. Kuma gashi Allah yake ma aiki. Shi sanya gwanin Allah kawai shine wanda Allah ya same shi inda ya aje shi, kuma bai sanya gan shi inda ya hana shi. Shine gwani a wurin Allah. Sannan kun san kissar Suleiman da Dauda alaihi salatu wassalam, alaihi salatu wassalam. Allah ya gwada mana wani abu. An san mujamala ko? Malam Usama, me kace mujamala da Hausa? Me mujamala? Malam Usama, me mujamala da Hausa? Ko? Wato kamar mu'amala a cikin lallashi, kamar na yi mawa ba daidai barin ɗanyen za mu shirya. An san mujamala ko? Eh? A'a, ba kawai shi wannan nan. Wannan misali yanzu ga abin da ya faru, ku fassara abin da kanku. Annabi Suleiman ko da Annabi Dawuda alayhi salatu wassalam, Allah ya cewa idh yahkumani fil harsi idh nafashat fihi ghanamul qaumi, ko wa kunna bi kullin shahidin. Yace fa fahamnaha Suleiman. Wannan Annabi Dauda annabin Allah ne, ba karewa ma shine ya haifi Annabi Suleiman. Suleiman din ya girma ya zama shi ma annabi. Amma aka zo matsalar raba gaddama cikin talakawan gari, cikin talakawan gari aka kawo matsala gaban Annabi Dauda, gaban Annabi Suleiman. Dauda ya karanta abin da zai karanta cewa ga yanda ya kamata ya zama. Annabi Sulaiman shi ya karanta shi ma abin da ya karanta ga yanda ya kamata hukuncin ya zama. Sai Allah ya ce me? Fafahamnaha Suleiman. Sai muka fahimtar da Suleiman matsalar. Ba wai fa Allah ne bai san matsalar ba. Ku kalli abin da ke tauhidi muke yi. Dama azaliyan Allah ya san me zai faru. Ya san za a yi Dauda, zai haifi Suleiman, zai mai da shi annabi, za su raba gaddama. Amma matsalar shine a san da za a yi abin nan, mutanen garin wa za su fahimta da abin da ya yi, wa za a fi fahimtar abin da ya yi, shine Suleiman. To mutanen garin ne Allah sai ya fahimtar da su cewa eh, yanzu kam mun fi gamsuwa da abin da Suleiman yi akan wannan matsala, ba so muke sai mun kawo matsalar ba. An gane? To a babin mujamala, yanzu kana annabi tuntun ake yi da kai, kuma ka haifi yaro shi ma aka mai da shi annabi, yanzu kuma an fara yi da shi, yanzu kuma ya soma hukunci, kuma an ce eh nasu ne fi daidai, kai kuma kana da rai kana tsaye. Akwai dan wani ji a jika ko babu? Akwai ko babu? To ya za a yi maganin wannan ji a jika din? Ya Allah ya ce wa allamnahu sana'at labusin. Sai aka ƙara ma Dauda wani siffa, wani iko, wani ƙarfi, wani dama da dacen bayi da ita. Yanzu sai aka ce a kai ma din ba haka za a baka ba.
Wa allamna sana'at labusin, sai muka sanar da shi harkar maganan kira. An gane wannan kuma menene? Ya ce hadid ne. Wa asalna lahu hadida, hadid ɗin nan shi yadda za a ce makeri ya sanya ƙarfe a wuta, sannan ya buga shi ya lankwasa da kare ƙara mai da yanzu ya fi ƙarfin shi sake. A shi Annabi Dauda Suleiman, Annabi Dauda da hannu zai kama kawai ya gyara haka, ya bakin fatanya, ya kaifin fatanya, ya wasa ta, ya sa maka abin nan cikin kota, ka tafi gona abunka, da hannunsa zai yi. To wannan daman da can bai da ita, amma yanzu ga mujamala ta zo, ya za a yi compensating nashi tunda har an sa ɗan shi yayi wani abu wanda aka fi gamsuwa da abin da ɗan nashi yayi. Sai ce kuma bari mu sai mu ji wani, sai aka sanar da shi harkar maganan wannan kira din. Me gaban aya din ko wasakarna ma'ahul jibala wa tayr yusabbihin hada wa yusabbihin, sannan kuma yana tasbihi, sai muka hore mai gasan kenan ba haka ba ne ba. Yanzu ne a dai babun a dan kwantar da hankalinsa, domin ga dan shi ya hukunci kuma jama'a sun fi gamsuwa da abin hukuncinsa, ba za a bar shi haka ba. Yanzu kuma sai aka zo aka sake bashi wata dama, idan yana tasbihi ma tsuntsaye suna ji, yana subhanallah suna subhanallahi, Dauda na subhanallah tsuntsu na subhanallahi, yana subhanallah kuma dutse ma yana subhanallahi. Wannan fa duk babin mujamala ne. Ka sani cewar idan ma Allah ya mujamala da bawansa, to kai ina cewar kun bata wanda kai ka abada ba maganan dutse hannun riga. Haka ake yin shugabanci na mujamala ne, sai kayan da zaka tukunna ka ja jama'a jikinka. An gane? Ala kulli halin ba tarihin da muke yi ba, mu koma tauhidin mu. To sai mene? Yace ujiba ashabur rasul. To nan ma gashi sahabban manzo Allah da kansa yawm Hunain da aka zo wannan bayan fatahun Maka aka yi wannan, aka zo sai suna mamaki, wato amma sahabban manzo Allah su ma sun an ba sun ba yawan su din ya ba su mamaki fi Hunainin bi qasartihim, cewa yanzu kam gashi muna da yawa, an tawo da mutane da yawa daga Makka akan hanya zuwa garin daga Madina kam an tawo da jama'a ana tasowa garin Makka, akan hanya ƙauyuka da yawa suna musulunta, ana tafiya ana tafiya ana tafiya. Ni ma zan Umar haka da aka biyo manzo Allah aka taho za a je fatahu Makka. Kamun a kawo garin Makka al'umma ta cika ta yawa, da kuma can ma an taho da ƙarfi mai yawa. Da can al'umman nan suna garin Madina a zaune abinsu, jira kawai suke ce manzo Allah ce a je a kai magari kaza hari, in a kira su zuwa ga da'awa, in ba su ansa ba a yaƙe su. Zuma jan kawai zaman da suke yi kenan. Yanzu sun kama hanya sun taho, kuma ga shi kenan jama'a sun yi yawa, sai aka dan sami sassabcewar niyya, bi ma'ana kamar azama ɗinsu sai ta ragu. Me yasa ta ragu? Domin yawan da suka suna da yawa. Kenan misali yanzu a ce ga gona nan mahaifinmu ya bari mu nome mu, misali da can mu biyar muke noma gonan nan, in ce ai wancan ma ƴan uwanku ne, ku dawo ga sunan kun zama guda 15, za a ce kuma kowa sai ya kunya ɗaya, kaga za a ɗan rarraba ne. To yanzu mun to daga garin Madina, da can muna da ƙarfin mu, yanzu gashi mun zo, in dai yawa ne ake takama da shi babu kamar mu a wannan yankin gabaki ɗaya na ƙasar Larabawa. Sai to a tafi Hunain bayan fatahu Makka. Da aka tafi wannan yaƙin shine yawan sun ya ba su mamaki. Aiko fa da suka ɗan saki jiki, arnan nan suka soma juyawa kansu suna dukansu, sai da kowa ya rena kanshi, kowa ya rena kanshi, dukkan sahabban kowa na gudu yana zamewa yana barin manzo Allah, in ba Abubakar jikin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu Abubakar. To shi sanya kar ka yadda kaga cewar kaman wai ka zama na gida a gurin Allah. A'a, ka tsare abin da Allah ya sanya ka akai. Abubakar ke cewa radiyallahu anhu, in kiyama ta tsaya aka ce ku taso ku shiga aljanna, ba su ne sahabban manzon Allah ba? Ce Abubakar zo ka wuce aljanna. Yace jikin shi yana ji a jikan, duk da an ce zo yana ji, yana ji da yana ji yana ci, sai ya ga cewar kafar shi na dama ya shiga, na hagu ma ya shiga, ya ce alhamdulillah. Domin na dama na iya shiga kan na hagun shi ya ce Abubakar tsaya ga wannan magana. Yace wala ya'manu makarallahi illa alqawmul kasirun. Kakka yadda duk shirin da Allah ya bayansa na yana fa iya ma kaza, ina fa iya ma kaza, to kakka yadda wai kazan ba zai faru da kai ba, sai in kana cikin masu asara. Kenan kullum Allah lallaba shi ake yi a samu a tsallake. Allah ya taimake mu ya tausaya mana kam. To shine sai yawan sai ba su mamaki ko wa qalu suka ce lan nughlab al-yawma min killa, inda ana maganar ba mu da yawa ne, to yau mu da ba muna da yawa, ba za a rinjaye mu ba kawai wai dan ba mu da yawa.
Fa usibu bi hazimatin marira, sai aka zo aka same su da aka rushe yaƙin sunnan, rushe yaki mai ɗacin gaske. Marid bi ma'ana shar mur, an san mur ko? Akwai abin ɗacin kan mur ne? Mur ɗin nan ai ba mai ɗacin shi a dai sannan bakin mutum misali. To aka zo aka yi musu irin wannan kaca kaca a yaƙi irin yanda ba su tsammani, har kowa ya rasa kansa. Kar ka ce min ina Abubakar, ina Umar, ina dukkan su suna nan, ina Aliyu kaza, dukkan su suna nan, har kowa ya rasa kansa. To sai daga baya ya ce gashi na hata daqar alaihim al-ard bima rahubat, har sai da aka waye gari kowa marsa ina zai sanya kanshi. An kosan ga ƙasa da yalwa da faɗi. Idan gurin gudu ne, sahara ne, ka keta gudu ba mai taribe ka misali in ka tsere makafaran, amma kana ganin kamar duk inda ka shiga za a kama ka, domin kawai ta ƙure maka. Daqat alaihim al-ardu bima rahubat. An gane? Summa wallu mudbirin, suka juya suna gudu, kowa ya rasa inda zai yi misali, aka juya aka bar abin nan. Ila an adu ila Allah, har da sanda suka aka waye gari kuma suka koma zuwa ga Allah. Manzo Allah yayi kuwa cewar halumma ilayya, ga ni kaza kaza ku abin nan. Sannan suka dawo suka ansa kiran manzo Allah, sannan sai Allah ya taimake su, fa nasarahum Allah, sai Allah ya taimake su akan wannan makiya. Almuhimmu shine kakka yadda tarin arzikin ka yaudare ka, kada lafiyar ka ta yaudare ka, kar ƙarfin ka yaudare ka, kada dangin ku su yaudare ka, kada mulkin ka yaudare ka, ka ce wai kana iya kirarin wani abu wanda wannan abun kuma kayan Allah ne. Kar ka yadda ka samu wannan matsala. An gane? To Allah ya tsare muka. Ya ce wa min mazahil ghurur ma yali, cikin abin da za a gane a fili misali, mutum ya yi da kawai yaudara ta fito a fili, gashi nan za mu gani. Ya ce na farko shine fil ilm, ma'abota ilimi, ɗaliban ilimi ne ko malamai masu koyar da ɗaliban ilimi. Ya ce qad yu'jabu al-mar'u bi ilmihi, za a waye gari ga mutum yana ta ma yana mamakin kansa, shi ma yana ya zama malami, ya kama kaza, kamar ba shi ba kaza, in ba abin nan ba, ilimin san ya rinka bashi mamaki. Wa yaghtar bi kasarati ma'arifi, sannan kuma yana ruduwar kansa cewa ya fa san fanni kaza, fanni kaza, fanni kaza, fanni kaza. Ana samun irin wannan ko ba a samu? Akan samu. Fa yahmiluhu dhalika ala adam al-istizad, sai wani sanya kuma shi kawai bari ya zama sakanin ba sai ya kuma ƙara zuwa makaranta ba. Yanzu ai kawai komai kuma sai dai shi a nema a gurin shi, ba dai a nema, ba dai ya nema a wurin wani ba. An ko san Allah na ce mana wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Alim a sama yana nan akan ko me ka tara, ko me ka mallaka, ko me ka iya, wallahi akwai alim yana kallon ka tsirara. Kana magana yana kallon ka tsirara. Me yasa kawai kake magana? Don an baka dama kai magana. Amma idan da shi Allah ya ba dama ya magana, ba irin magana ka zai ba, kuma za a fahimce sama da yadda za a fahimce ka. An gane? Amma kai kawai an baka dama ne ka zauna kan kujera kana rara rara rara, ba wancan rararan make yawwa. Eh, shine kawai, ba wannan ba. Wallahi abin akwai matsala. An gane? Wala tarkil istida ko istifada, sannan kuma sai shi ba ma sai ya amfana da ilimin kowa ba. Wata rana akwai sanda lokacin da can muna karatu, muna makaranta, dattawan nan Allah saka musu da alheri, wallahi sun taimaka mini ƙwarai da gaske. Malam Ibrahim Arab, Allah ya mishi rahama, har makaranta yake zuwa yana bincikawa a bayan idon shi, na zo ko ban zo makaranta ba, kamar dan shi. Ba yanzu mu ne ma yayin haka nan ne yanzu. Kawai ɗanka da ya ka bashi kuɗin tara ya tafi, yana makarantar ko bai san ai baka sani ba. Mutum nawa ne tsakanin mu nan, tsakanin mu da Allah yake yana zagaye ga dan shi ya je makarantar da yake biyan kuɗi a kanta. To da tijan Allah har sai yana zagaya, sai da ce min wani fa ya zo ya tambaye ka baka zo ba, kuma na sai ce me yasa baka je makaranta ba, ya baka je makaranta ba yau, na je an ce baka je makaranta ba. Sai dan santsi su ma ɗauka wa'insu ɗalibai ko almajirai haka, muna ɗan zuwa karatu gurin su hakan nan. Sai na ce mishi malam ni gaskiya ne na je na zuwa in sarari karatun wani. Na ce a me ya sanya, me yasa Abdullahi kaka yi haka nan? Na ce a kawai abin da yake faɗin ne ban jin daɗin shi. Ya ce a'a ba haka ake ba, idan malami na karatu ka je ka zauna ka saurare shi. Wannan malamin idan kuskure yake yi, karanci kai in ka zo karatun ba za ka yi wannan kuskuren ba. Ka kalli abin fa inda ya sanya abin, logic din yadda ya shigo da logic din abin. A'a ka je ka zauna ka saurare shi, ko da kuskure yake yi, karanci kai in za ka yi karatun ba za ka yi wannan kuskuren ba. Kaga masu yi don Allah ko? To Allah ya tsare mana imanin ka. Da haka nan tilka ummatun ne qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun.
Na'am. Yace au yahmiluhu ala ihtiqari ghairihi min ahli ilm, ko kuma ma ya ɗauka cewar ya rinka wulakantar da wani a cikin malamai, yana kallon wani hobi ta kara kare ba, ai wani kaza kaza, ai kai da Allah in wani aban, yana ihtiqar. Ihtiqar shine wulakantarwa, shine ihtiqar. Wannan ihtiqar din ta kowane gefe, ta kowane gefe, kar ka yarda ka rena mutum akan ni'iman da Allah ya mishi. Karka yarda ka rena mutum. Wannan fannin sana'a ne, ko fannin mulki ne, ko fannin ilimi ne, ko harkar neman ilimi ne. Za ga wasu gasu nan mutum Allah da ikon shi, Allah ne ke ba da fahimtar ilimin. Za ga yana ta wahala, duk irin inda ake wahala a samu yayi, amma kuma Allah bai hore mashi ya iya cewa a fahimce shi ba. Bai hore mashi ba. Bai hore mashi ba, domin kyauta ne na Allah. Sannan kakka yadda ka wulaƙanta wani ko da ta wani hanya ne. Na taɓa baku labari ana ko akwai Muhammad ibn Sirin, tabi'i, ɗan kasuwa, sannan malami faqihi mai almajirai. Wannan bawan Allah yana kasuwanci, yana kasuwanci, yana kasuwanci, aka rasa ta iya aka yi bashi ya zo ya hau kansa. Bashi ya hau kanshi, ya rasa inda za a yi a fita daga wannan bashin nashi. Kuma an ce bashin nashi ya samu asali domin Allah ya jarraba shi. Kun san idan Allah ya sanar da kai abu, to ya gama da kai. Me ya rage ma kawai shine ka aiki da abun. Shine matsalan al'abunan ɗinka. Kenan dama dama lokacin a ce baka sani ba, balle ma a ce baka yi daidai ba. Ko da yake kuma akwai matsala ko? Amma in ya sanar da kai, ya rage na kuma ka yi aiki da abin ne. Shi ya san matsalar hukuncin mai idan ɓera ya faɗa a cikin mai a musulunci. Misali yanzu a ce ka je ka sawo garwar man gyaɗa, kana juyewa kawai sai ga mushen ɓera ya faɗo cikin garwar man gyaɗa. Me hukuncin wannan man gyaɗan? An gane? Kaga ya zama haram, dole a zubar da shi. Amma inda man shanu ne fa, man shanu ka so, kana buɗe kwano ka ga ɓera ya kwanta, shi kuma ya zaka je kawai sai ka ɗebe daidai inda ɓeran ya kwanta, sai ka zub da abunka. To wannan malamin da Allah ya jarrabe shi bashi zai hau kansa, ya odan man gyaɗa. Sai aka zo ana juya wani drum, kawai sai ga mushen ɓera ya faɗo bum daga cikin drum. Ya ce subhanallah, subhanallah. Kuma ana cewa kun san akwai gudun shubuha ko? Su zuhada, zuhadin ne su, suna da irin gudun duniyar da ba mu da shi. Kaga inda mu ne yanzu haka sun ce to ai iyakar wannan drum kawai na sani. Matsalan ma in an matsa min wannan drum zai tsaya ko? Za a to su durrukan gaba ke ɗaya, tunda daga guri ɗaya aka ɗuro su, kilan daga san aka ɗuro da ɓeran duk gaba ɗaya man nan a je a zubar da shi. Yanzu mu kam za mu yi wannan ƙasar ne? Kasan na yi ƙoƙarin ce to wannan drum ɗayan ko idan ma ban juya na bashi hukuncin ruwan rijiya ba, in ce a kwarfe, a kwarfe, in ta daina wari ya yi kyau. To wannan bawan Allah kawai sai bashi ya hau kan shi. Ƙarshe dai mai bashi bai yarda ba, aka shi har prison aka je aka ɗaure shi. Aka ɗaure shi a prison. Kuma ga ɗalibai na karanta ba su, amma ba ni za a yi. Aka je aka ɗaure shi a prison. Shine ana tambaye shi ya aka yi haka ya faru. Sai shi a'a, shi ya san inda matsalar take. Na ce muku zahiri ne ko na gudun duniya. Domin yana cewa kullum shi in ya fito har gishirin ma da zuwa a cikin miya sai ya roki Allah, Allah ka hore min gishiri in sa a miyata. Domin ya san in Allah bai hore mai gishiri ba, bai samu a miyansa ba. To ya samu wannan matsalan. Aka ce malam me ya faru? Ce a'a, shi ya san daga inda matsalar take. Kawai a taya shi addu'a Allah ya fi mai sauran abin da ya biyo baya. Ya taɓa samun wani ɗan kasuwa suna jayayya da shi. Sai shi ɗan kasuwan nan, idhab anta muflis, tafi abinka ba arzikinka ya kare ba. Ya ce wannan kalmar sanda ya faɗa ya san ba shakka sai wani abu ya biyo baya. Bima tun daga nan jikin shi ba cewar ya fa burma a ruwa. Ce to sai ga shi yau shine Allah ya jarraba ya zama muflis, har bashi ya sanya an kawo shi an kulle shi. Na haka nan kakka ruɗi kanka, wai kai malami ne ko wai ka, a'a, kawai ka yi abin da Allah ya ce, ka tsaya inda Allah yake so. Allah ya tsare mana imanin mu. Na'am, sai mene?
Yace wasu gari suwahu i kankantar da ce ai wani bai hama me yake da shi. Kakka da a samu kana ilimi kana cewa wani me yake da shi, me ya karanta, me ya shi din me, karka idan a samu irin wannan akan ka. Yace wakafa bi hadha halakan lahu. In mutum ya samu irin wannan matsalan, to wannan ma kawai ya shi ma matsala. An gane? Kai ɗin nan da Allah yake kirari a gaban ka yake faɗa, wa ma utitu minal ilmi, wa ma utitu minal ilmi illa me? Yace illa qalil. Dukkan wannan fa Allah tahaddi yake, yana kalubalantan kowa ne. In akwai wanda aka bashi wanda ba dan kadan din bai faɗa, ko me kake da shi, kowa yake dan kadan aka baka. Wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Duk wannan scientist din fa cikin kalilan da suke bundum bundum ana kaiwa ana komowa. Haka nan doctors na haka, ko menene ka gani mutum na yi a babin ilimi, cikin wannan killa din yake bundum bundum yana kaiwa yana komowa. To kada da sai maka dan kadan ba aka sanar da ku ba, kuma wai kai kadai ba, a'a, jami'i ma aka yi aka hada kuma aka raba ku kadan kadan din. Cikin kadan aka rarraba muku ne kowa da kowa. Kenan kakka yarda ka ihtikhar, ka wulaƙanta ko ka abin din wani haka nan. An gane? To sai na biyu ko shine fil mal. In ana magana akan dukiya shi ma duk yanda Allah ya baka arziki, kakka yarda ka cewa ni kaza. Yace qad yu'jibu al-mar'u bi wafarati ko bi wafa ko wafarat malihi. Yana yawa mutum ya zo yana mamakin cewa ka yanzu fa akwai malin wafir tare da yana da arziki mai yawa. Wa yaqtar bi kasarati ako arad, sannan kuma shi aga shi da uruda da yawa, yana da gona kaza nashi ne, gida kaza nashi ne, wuri kaza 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 nashi ne, yana yaudarar kansa da kansa. Fa yabdhur, ya zo ya kama albazzaranci da dukiya. Wa yusrif, ya rinka yin wuce gona da iri harka al'amari da dukiya. A to yanzu mutumin nan Allah zai ansa kayansa. An gane? Wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikwana shaitan wa kana shaytanu li rabbih kafura. To Allah ya tsare kakke da a samu arzikin da Allah baka na kana abban abin albazaranci akan arzikinka. Kar ka samu kana israfi. Wa ya ta'ala al khal, ya rinka daga kansa akan sauran mutane. Wa yaghmitu al haqqa fa ya halaka, ya zo yana kin yin abin da ya kamata kawai sai ya zo sai ya halaka. Gamtul haqq shine yana kallo ba zai yi ba kawai. An gane? Na uku shine fil quwwa, wajen ƙarfi. Ko da misali babin mulkin ne. Qad yubul mar'u bi quwwatihi, ina mutum ya riƙa mamaki akan cewa shi mutum ne mai ƙarfi, wa ya ga tada bi izzati, kuma yana jin yana nuna ya yardaru ko ya rudu kansa da cewa shi fa ya isa ya buwaya, ko bi izzati abin sultani, irin ƙarfin mulkin da yake da shi. Fa ya ta'adda wa yazlim, sai rinka wuce gona da kan mutane na zaluntar su. An gane? Da kuna sauraron rediyo za ku zana ta kullum yanzu cases da yawa. Kun san yanzu an samu wani dama, mutane su samu dama. Kamar lokacin da ake magana akan futuhat ne, futuhat da aka samu na islamiyya lokacin ana abin nan umara ɗin nan, da aka samu Umar ibn Abdul Aziz ba ya kirawo akan cewar mazalim ba, raddul mazalim ba. To yanzu an samu irin shubuhur raddul mazalim a wannan zamanin. In ka tuna kawai mutum ya zalunce ka, ya ƙwace ma plot shekara kaza, taho barkatai. Eh, taho barkatai. Da ka je barkatai, da ya ji an kira sunansa, zai ji hankalin iyaka hankalin duniya ya tashi. Ko wani fili a gidan rediyon BOA, mene sunan shi? Ranar Monday suke yin shi. Eh? Tsaka ba tsaka mai wuya kano? Sunan wani tsaka mai wuya ne ko mene ne? Wani fili ne dai. Shi ma irin wannan tonon asirin ake yi. Cike da gaskiya. Eh, wani fili wai cike da gaskiya. To da mutum ya takura ka, ya zalunce ka, baka da inda za ka yi gaba da baya, kuma ya ƙi yadda ka kaɗa shi da Allah ya yadda, kawai ka tafi ko barkatai ko ka tafi ciki da gaskiya. Yanzu za a tona asirin mutum, kuma za ka ga sai ya neme ka dole ka zo a yi sulhu da kai. Kenan ta hanya mai sauƙi. Wannan fa taimako ne ga mutanen fa, domin kun san an ce unsur akaka zaliman aw mazluma, taimako ne aka yi musu. In an taimaka ma an kawo ka, ka zo barkatai kaza kaza, ka biya haƙƙin ba ka huta ba. Kawai ba sunan ka asali za a barkatai ba. Ba eh, to da ka tafi wancan gaban inda ba barkatai a gaban Allah ya za ka yi? Ai gara a barkatai ka biya matsalanka. Wallahi na?
Kan magana da ake na almubazzaranci.
Eh.
Shin kamar wadata gida da abinci almubazzaranci ne?
Eh. A'a. Akwai halin da ake cewa an baza, akwai wadata. Misali, ka ciyar da iyalinka, ka gwada ma Allah abin da ni'imar da ya maka iyalinka ba su matsala, wannan ba almubazzaranci ba ne ba. Amma abin da ake ce mashi israf shine me zai ishi gidanka. Misali yanzu ka maka misali a ce matar ka ɗaya, tunda kai dan boko ne, matar ka ɗaya, ƴaƴanka bakwai ko biyar, Sai a ce misali a dafa shinkafa loka biyu ko loka uku. Ko? Ka ce misali a dafa shinkafa gidanka loka biyu ko loka uku. Sannan kuma matarka ɗaya, 'ya'yanka biyar. Kuma sannan ga farfesu wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, duk an ajiye. Sannan kuma an gama kawai sai a kwashe a je a zubar a shara, cewa ku kun ƙoshi. A to in kai zubar da shi. To idan ka zubar da shi ne ka yi israfi. In ka san ba za ka ba mabukaci ba, to ka ƙirga kawai. Ku ukun nan ko ku bakwai ɗin nan, kai da matarka ku bakwai, 'ya'ya guda biyar, gwangwanin shinkafa bakwai ya ishe ku. Ko? Nama kilo 1 ya ishe ku, kifi kilo 1 ya ishe ku. To kaka ce sai a sa kifi kilo 2, sai in ka san in an rage za a ba mai buƙata. Allah ya tsare muka na israfi. Bari mu ƙarasa saura kaɗan. Sai ce mene? Wa yuqamir, ko? Ya rinka yin, ya zo yana misali kama harkar muqamira shine kaman caca. Wa yukhatir, ya ringa shiga haɗura abubuwa daban-daban. Cikin haɗari yanzu shine ƴaƴan masu arziki suna irin wannan abu. Sai ga mutum kawai dan ya takama uban shi ya tara mai dukiya. A wannan dukiyan ba alamun karewa. To kawai yanzu me zai yi ji daɗi? Ku je Abuja ku gani, nan garin ma sun fara. Akwai weekend, manyan titunan Abuja nan ba abin da ake kawai sai tsayar da 'ya'yan motoci na 'ya'yan manyan mutane. Yaro ɗauko mota isassa ta miliyan 150 ya sa ta a hanya. Kuma ya ce nan da kilomita 5 sai ya ƙure mata gudu. Sai ya ƙure gudun kuma, kuma zai ƙure. Sannan ya ƙure kuma ya sanya buga boards ya kaza kaza, sannan sake dawowa ya sauka ya gyara wandon shi. Uban shi ya saya. To kaga wannan motar tana faɗuwa, yana wani nan wani zai kashe wata motar, condemn zai dawo gida, sai dai abokan su kawo shi gida. Amma motar ta yi condemn. Kaga wannan mukhamara ne, mukhatara ne. To kakka yadda ka samu dan ka tara arziki, ka bar da ma'ana irin wannan wulaƙanci a cikin arzikinka. Kar ka yarda. Wallahi Allah ya jarraba ku sai kowa sai kun koma kuna bara. Allah ya tsare kam, Allah ya tsare, Allah ya tsare. Allah ya tsare. An taɓa yin wani gwamna a Najeriya. Wata rana na je Abuja wani ɗaurin aure. Sai sa mutumin nan a wani guri, wani ɗaki, irin da ka wuce zauren nan sai ɗakin. Nan ya cire rigar shi, babbar riga ya rataye. Yana bacci a kan benci irin three-seater kujerar nan. Misali a gurin gwamna, a wannan benci ne ko? Yana bacci a kan benci, akan aka daga sai jamfa da wando. Zan wuce sai ce, "Ah, malam ba gaida wani mace wa ice wani ne fa? Ai tsohon gwamnan ne." Ce wannan din? Ni ga na ustaz ma ban yi gwamna. Na ce wannan din? Wallahi malam sai kai mamakin Allah ya aje mutum. Sai kai mamaki. Wallahi sai mutum ya daina kansa. Allah ya ba mu ikon tsayawa inda Allah yake so. Yace fa yakunu fi zalika halakahu wa wabalahu. Sai zama in kana irin wannan mukhatara da irin wannan shiga mukhataran nan, to nan za a samu matsala ka za ta faru. Yanzu nan Allah ya sanya a gaba yanka. Sannan fi sharaf, in ana gun misali babban mutum ko kima ko sarauta haka nan, shi ma kakka yadda a samu kana yaudarar kanka da wai daman da Allah ya baka. Kun san harkar shugabanci a musulunci akwai iyaka ko? Yana cikin hikima da Allah ya aje mana. Misali a ce gidajen sarauta daban, wannan gidan ma daban, wannan a gidan sarauta ma an san su waye suke yin sarauta. Ko ba san wannan ba? Kana dan sarkin ma ai an san waye ke sauri ke sarki ko? Cikin within themselves sun san wannan din. Misali in an haife ki a nan gidan sarki ne mahaifinki, kin je can kin auri wani, ko da sarkin ne kuma zai zo nan gidan ya sarauta ne? Ai bai yiwuwa. Kenan ƴaƴan matan sarakuna, ƴaƴansu mata, ƴaƴansu ba sa sarauta ai. Ƙa'idar Laraba ko suke cewa banuna, banu abana'ina wa banatuna, banuhunna abana'ir rijal aba'idi. Suka ce a'a, mu ƴaƴanmu su ne ƴaƴan ƴaƴanmu maza. Wannan sarki ke kirari fa. Ƴaƴanmu ƴaƴan ƴaƴanmu maza ne. Amma wa banatuna, ƴaƴanmu da muka haifa mata, banuhunna, ƴaƴansu ɗin, abana'ur rijal aba'idi, ƴaƴan wasu mazaje ne can daban, ba ruwanmu da su. Kenan cikin hikimar Allah hatta babin sarauta ana neman sharaf sai aka sa da baibayi. Manzo Allah yake cewa al'a'immatu min Quraishin. Ba an sanya linzami ba? Kenan duk wani ba Quraishi ba, ba zai nemi wannan harkan ba. To hikiman da Allah sa shine hatta nan kasan ma in an ce misali kowa ya nemi sarkin, barin tsaya na sani, sarkin Kano, za a ji daɗi ne kam? Ko da yanzu mu sarakunan bina kama akwai mana wani abin. Sarakuna biyu gare mu. Allah ya warware mana wannan matsala kam. Allah ya shiga tsakaninsu, Allah ya shirya tsakaninsu. Kuma da yan uwa ne fa, yan uwan juna ne. Kullum in na kalli rigimar su ba mu tsakanin rigiman Falastinu da Isra'ila ba jikokin mutum ɗaya ba ne ba? Ko ba ka ba ne ba? A jikokin Ibrahim ne dukansu, ba su ba ne ba? Duk jikokin Ibrahim ne. To haka nan ka kalli sarautar matsalan gidan Kano sai ka tana duk tushe ɗaya ne kan ma ka kana ɓata lokaci kan faɗin su. Ƴan uwan juna ne kawai. To sai akwai sharaf. Qad yu'jibu al-mar'u bi sharafihi wa yataqu wa yaghtar bi nafsihi. Yana yi wa mutum a waye gari kawai yana ji cewa shi faɗan wanan ne sharaf ɗin sannan, har ma ya rinka yaudarar kansa da kansa wa asali da kuma cewa shi faɗan tushe kaza ne. Fa yaqa'u da an iktisabul ma'ali, sai zo ya kasa yin abun da ya kamata, shine iktisabul ma'ali. Domin kana ɗan sarki ba karatu ba, ba banza ba kam za a baka sarauta ne? Kana ɗan sarki ka zama ɗan giya, ɗan sarki ka zama ɗan daudu, hakan za a baka sarauta ne kam? Ai ba zai yiwu ba. To shine kan ɗauka cewa ai shi sarki ya haife shi kuma ga yana wai nan lankwashe yana shi ma daudu ne wa kuma za a kira ɗan daudu a ba sarauta ne kam? Ai ba zai yiwu ba. To shine ya zo ya zaman sa bai yanda zai yi zama wani abu ba, shine iktizabul ma'ali. Bai ga kama hanyar da za a samu aje misali babban gurin ba. Wa yad'ufu an talabul makau kamal, ya zo ya kasa yin yanda zai nemi zama kamili cikakke mai hankali a ce zai iya yin kaza. An gane? Fayi ko fayi batayo bihi amalu, sai abin da ya ta zama ya mai da shi baya, bi ma'ana bai kai ko ina ba. Bata bihi amalu bi ma'ana aikin san bai kai shi ko ina ba, ya gaza yin abin da ya kamata, san da ya kamata ya abin bai yi ba. Dan sarki bai nemi ilimi ba, ya koma dan daudu, za a ba sarauta ne? Ai bai kama hanyar sarauta ba misali. Walam yusra bihi nasabu, kenan zaman sa dan wasa ne, ba san ya shi kuma sai ya kai shi wuri kaza ba, dan kawai wani ya haife shi. Fa yuhaqqar wa yusaggar, a waye gari kawai a wulaƙanta da mutumin nan, a mai da shi kankani, bai zama kawai ba, ba za mu a kula da shi ba. Wa yabzul wa yahun ko wa yazillu wa yahun, sannan ya wulaƙanta ya kaskanta. An gane? Zul da hawan, ya wulaƙanta ya kaskanta ya lalace hakan nan kawai. Me ya sanya? Domin yana takama shi dan wani ne, amma kuma bai tsaya ya kama hanyar zama wanan ba. Ba ana cewa rago da wutsiyan kare ko dan malam ko yawa, rago da wutsiyan kare dan malam, kuma gidan malam ne zai shiga ba, tun dan malam ne. An gane? Sai na biyar, ku saraka dan mu karasa ku yabar Allah, na san na dan matsa muku. Shine fil ibada. Wannan kuma magana misali babun ibada ne. Qad yu'jibu al mar'u bi amali, yana yi wa mutum ma nan gurin shedan iblis ya yaudare shi, ya rinka yin mamakin cewa kai shi fa in dan ta ibada ne fa lalle ba fa abin da Allah zai gwada mishi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace wa yaghtar bi kasrat ta'ati, ya rinka yaudara kansa cewa fa shi fa mai yawan biyayya ne, yana yawan bin Allah. To sallan nan dai guda biyar kullun da ni ake yi, zakkan nan ma Allah ya ba ni kuɗi kuma ina yi, hajjin nan naje, ina ga kaza kaza, yana lissafa ma Allah wai Allah ya mai kaza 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 kaza. Kar ka yadda duk daman da Allah ya baka ya rikita maka tunani ka rinka jayayya da mutane ko Allah. Wannan fa ya hamilu zalika ala id ko ala ko idlal ala rabbi, har ma shi misali aishan sai da kuma yana bin bashi ne kawai. Kun san mutane, wato Allah ya tsare mu daga halaka. Na taba ganin wani click yana yawo a cikin waya, wani click, wani tsoho, kun san abin tausayi ne fa, abin tausayi ne, ba abin dariya ba ne ko kuma abin wani abin nan, a'a abin tausayi ne. Wani tsoho yake magana yana cewa wai ah to in dai maganan addinin musulunci ne, to ai shi dai Muhammad din mun ma mun fi shi. Kai na ce tsohon nan kuma suna jin suna faɗin wannan magana suna kallon shi. To wai shekara shi ba iyaka shekara 23 yayi ba? Shekara 13 a Madina, a Makka ko? Shekara 10 a Madina. Na to ni yan shekara ma 80 ina sallah. Na ce a na ce kai wannan da sun riƙe wai me za a gwada mishi? Shi wannan shekara 23 yana bauta ma Allah. Daga zaman shi manzo zuwa sanda Allah ya anshi abin shi. Wai yana kafa hujja akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai shekara 80 da wani abu shi yana sallah. Shi abin da ma bai sani ba, matsalar ku tsaya ko mu tsaya nan kawai. Abin da ma bai sani ba shine shi fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk wanda yayi wani abu ko me wannan abun yana da wannan abun. Bayan fa yayi nashi, an gane? Bayan fa yayi nashi yana kuma da wannan abun. Shine sunan sannan guda biyu, Ahmad Muhammad. Ahmad abun yabo ko? Ismul fa'il abun yabo ko?
Wanda shi mai godiya kamar Ahmad mai godiya ismul fa'il, Muhammad ismul maf'ul, shi kuma wanda ake yabo ake gode mawa. Shi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abinda Allah ya sanya shi, shi yayi. Da haka nan shine Allah ya fi yaban cewar a ai wannan ai Muhammad ne. Sannan shi kuma shi ya fi kowa yin abin da Allah ya sanya shi yi, shine ya zama Ahmad, mafi aikin da Allah yake so. Idan ka zo kana son ka gwada kanka, ka kalli matsayinsa sallallahu alaihi wasallam, ba za ka iya gano ƙarshen ba, ba za ka iya gano ƙarshen ba, bayan ma ba za ka sani ba, Allah ne kawai zai sani. Duk wanda ya sadaka, waye koya mai ya sadaka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya sallah, Allah ya approve a wannan sallah, waye koya mai ya sallah? Shi muke cewa khudhu anni manasikaku sallu kama ra'aytumuni usalli. Kenan duk wanda ya sallah, duk wanda ya wani nusuk, sai Allah ya aje wannan percentage din ya aje wa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To Allah ji tsoho kai shekara 1000 makana ibada, shekara 1000 naka nan za a ba manzon Allah irin wannan shekara 1000. Dama kuma can yayi abin sa sallallahu alaihi wasallama. Me yayi wannan kica? To wannan Malam Usama, karanta mana mana. Karanta wannan takarda ne ban san. Allahu akbar. Amma duk muna da bashin akan mun dai bashin mallam da ka dage, Allah ya taimake mu kan kasuwanci fa wallahi. To ai yanzu ƙasar me ke tafiya ne kan saura ka dan ko mun gama ne? Yace wa ya halaka bi ujbihi wa yashqa bi iktirahi, sai yazo ya halaka ta cewa yana jin mamakin kansa da kansa a matsayin shi mai ibada ne, yana ce ma Allah nayi kaza nayi kaza nayi kaza haka nan, kawai sai ya zama shaqa, sai ya zama marashin arziki duniya da lahira. To Allah ya tsare mana imanin mu, Allah shi gafarta mana. Bawan Allah wanda ake bi bashin nan, Allah ya hore mana zaka raba da bashin nan. Dukkan ba kai kaɗai ba, duk wanda ake bashi bashi da mishi, Allah ya raba shi da wannan matsalar bashin nan. Allah ka ware mana in za mu biya bashin da ake bin mu, Allah ka wuce mana gaba, Allah ka raha mana asiri. Kasan mu nan tangal tangal da ake, Allah ka tsaye mana da kasan nan, Allah ka mana arziki har zuwa garin mu ya Allah. Wa alaikum salam. Isa kace mene? A yanzu dai aika bashi kawai za ta ba wani Allah za a je ba? To yanzu in kai haji alƙali ne kai? A ashe ne in an ce ka bashi kawai yanzu ai sai an same shi an kai shi kotu misali me yake nufi, sai a je yadda za a yi da shi. An gane? Amma zaman dai ba ni kaɗai ga wannan kilin ɗin ba ko? Jama'a kilin sun ɗan gani da dama. Allah ya tsare muka. Allahu akbar. Akwai wani ba an ce akwai wani bawan Allah malam Jibrin ne. Malam kai mana addu'a ne kanka mana. Wallahi na gaji ne. A addu'a kawai zaka ba ta aliki zaka yi ba. Addu'a kawai zaka yi zo da Allah. Sun ce ana makalewa. Zo kai mana addu'a kawai wannan bayan Allah, Allah ya gafarta musu. Masu bashin na hadda ni a cikin wallahi Allah ya sa mu biya bashin da ake bin mu. Amma dai wannan kitar da kan barin kwashi abuna.
To abinda malai kanta da mu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi don ilimuka ne masu amfani sosai. Allah ka raba mu da jijji da kai da nuna isa. Ni'imar da Allah ta'ala ya mana mu gane cewa daga Allah ce, in ilimi ne, in dukiya ce, in dama ne, in wata dabara ce, duk daga Allah ne. Saboda haka mutum ya gane cewa ba wayansa bane, ba dabara shi bane, don gaskiya ana samun wannan da yawa, musamman kowanne bangare, bangaren malamai ne ana samun wannan. Kuna duba Facebook da sauran ku za ku je da suke zagin yan uwansu malamai da walakanta su. Wannan ba karatu bane. Wani mai dukiyar ne shigo ba abin da yake an ra'a hustagna, in Allah mai arziki makocin shi walakantacce ne, yana jin warin mutane, a masallaci ma bai yadda a haɗa sahu da shi. In ilimi Allah ya bashi ɗaukaka, in mulki ne yana jin ya fi ƙarfin kowa. To wallahi mai hatara, in Allah ya ga dama sai ya ƙwace ni'iman ka neme ta ka rasa ta. Muna fata Allah ta'ala ya tsare mu daga fada cikin wannan santsi. Dan qalla min salaf man naja min zalal. Magabata suke cewa 'yan kaɗan ne ma a cikin magabatanmu ba masu albarka wanda suka kubuta daga wannan santsin ya ja su sun fada. So da haka mu roki Allah ya tsare mu daga fada cikin wannan santsi. Duk abin da Allah ya maka na ni'ima, ilimi ne, wata sana'a ce ka kware a kanta, a'a dukiya ce, ƙarfi ne, ka yi hattara. Akwai wanda ya baka wannan dukiyar kuma yana ganin ka amana ce, zai ma tambaya kan haka. Muna fata Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Wayannan bayan Allah suka roki addu'a da mu kanmu masu bashi, Allah ta'ala ya raba mu da bashi. Allah ka raba mu da bashi ya rabbal alamin. Wannan kuma harkar kasuwan da suka tsaya mishi, muna fata Allah ya ƙara mai buɗe, da sauran 'yan kasuwa muna fata Allah ta'ala ya karɓi addu'o'in mu, ƙara mana buɗe. A ɗan uwa Malam Aminu Jibrin Da ya koma zuwa ga Allah Ta'ala, muna fata Allah gafarta mishi, Allah sa ya huta. Mutum ne mai ƙoƙari wurin yaɗa da'awa, ba dare ba rana aikin kenan. Muna fata Allah Ta'ala ya gafarta mishi. Kun ga duka ma bai daɗe da ritaya ba, August ɗin nan ya ritaya daga aikin gwamnati wurin karantawa, kuma ga shi shekaran jiya wacce ya ritaya daga duniya. Kaga wannan al'amari malam, mu yi a hankali ba, mu yi taka tsantsan, mu roki Allah Ta'ala ya sa mu gama lafiya. Allah karɓi ayyukan da yi, Allah ka raba mu da riya a cikin zukatanmu, ka raba mu da jiji da kai da girman kai, Allah ka raba mu da wa'annan sufofi munana, Allah ka yafe mana kurakuranmu, kowa da bukatunsa da muke zuwa Allah ya sani, Allah ka biya mana. Chief Imam da ya tafiya, muna fata Allah dawo mana da shi lafiya, da sauran matafiyanmu Allah da su lafiya. Akwai dan uwa da riƙe addu'a, shi ma ya ce ku sa shi addu'a, yana buƙata, muna fata Allah ya biya bukatunsa. Wanda kuma yake taimaka malamai shi ma ko da yaushe, muna fata Allah Ta'ala ya biya bukatunsa. Allah Ta'ala ya sa a dace duk abin da aka sa gaba, Allah sauka mana shi. Kurakuranmu Allah ka yafe mana. Wanda ya gina mana wannan wuri, ofisoshi na malamai da labirari, muna fata Allah ya biya shi, Allah saka mai da alkhairi. Gashi an gama har za a koma, kwanan za a koma ciki, wasu ma sun fara shiga cikin ofisoshin ma. Muna fata Allah ya gina mai gida a gidan aljanna. Wanda suke kawo a mai da ake sanyawa a masallaci, kula da turare da waye, ga sunan da yawa, da wannan dattijiya da ke hidima a wannan masallaci, muna fata Allah Ta'ala ya gafarta mata. Matar Alhaji Shimfiɗa, muna fata Allah Ta'ala ya yafe mata, shi ma Allah ya gafarta mishi. Kurakuran mu Allah ka yafe mana, Allah ka karɓi ibadun mu, Allah ya sanya karamar ƙarshen kalmar mu a duniya ta zama la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Allah ka raba mu da riya a cikin ayyukan mu ya Allah. Allah ka raba mu da riya a cikin ibadojin mu. Allah kai mu watan Ramadana, Allah kai mu watan Ramadan, Allah kai mu watan Ramadan. Wayannan bayan Allah suke cutar da ƴan uwanmu a Palestine da Gaza, Allah Ta'ala ka taimake mu a kansu. Allah Ta'ala kai musu kamun kaza kuku, Allah kai musu kamun kaza kuku. Wayannan ƴan uwa suke damun ƴan uwa, suna kama, suna wahalarwa, suna kashewa. Allah in masu shirya ne, Allah ka shirya da su, in ba musu shirya Allah Ta'ala kai mana maganin su. Akwai dan uwa da ya ce dan shi ɗaya ma ya mutu a can saboda irin wannan musiba, sannan akwai saura kuma a hannunsu. Muna fata Allah ya kuɓutar da su, Allah ya kuɓutar da wayannan bayan Allah ba tare da ko sisi ba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal du'aana wa la taruddana min al khaibin. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Allahumma ihfazna bi anika allati la tanam, wahfazna bi ruknika alladhi la yuram. Allahumma inna na'udhu bika min al-'ujubi wal takabbur ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udhu bika min ar-riya. Allahumma ij'alna min ibadika al-muwahhidin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal du'aana. Allahumma ballighna Ramadan ya rabbal alamin. Allahumma ballighna Ramadan ya rabbal alamin. Allahumma ballighna Ramadan ya arhamar rahimin. Allahumma ihfazna min kaydil ka'idin wa min hiqdil haqidin wa min sharril hasidin. Allahumma alayka bil yahud wa ikhwanahum والنصارى وأنصارهم والشيعيون وأشياءهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لنا يا رب العالمين. اللهم اجعل آخر كلامنا في الدنيا كلمة الشهادة. اللهم ارزقنا بكلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله عند الموت يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.